Kwanan nan aka samu wani yaro daga cikin 'yan bid'a masu sakin baki ga Annabi, makiya Annabi ne, amma sai su ce ma wasu wai ba su san Annabi. Wani yaro ne aka samu a nan Najeriya, yaron ɗan bid'a ne kuma yana cikin makiyan Annabi. A ƙwarai kuwa, wanda ke rusa tsarin addinin Annabi, waye makiyan Annabi kamar sa? Wai abin da yake cewa, in ba don Annabi ba, shi da bai je Maka ba, da bai je Madina ba. In ba don akwai Annabi, kenan wurin Annabi za shi. A'a, mu muna zuwa hajji ne domin Allah ne ya ce mu je. Mu muna zuwa hajji ne domin Allah ne ya ce walillahi alan nasi hijjul baiti. Kuma mu Allah ne ya halicce mu, ba Annabi ba. Shi Annabi Allah ya aiko shi ya mana bayanin yadda za mu yi ne, kuma ya mana bayani mun gane, ya cika aikinsa. Allah ya ce ni ne addinin, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Imam Malik ya ce ran da Allah ya saukar da wannan aya, fama lam yakun yawma idhin dinan la yakunu al-yawma dina. Abinda bai zama addini a wannan rana ba, a yau bai zama addini. Yaushe zaka ce wai ba dan Annabi ba, kai da baka je Makka ba, da baka je Madina ba? Ka duba wani sakarci. Kaga irin wannan, sai mutum bai san addini bai ɗauka wai haka son Annabi ne. Babu son Annabi a nan. Ba ka son Annabi ta hanyar sabawa Allah. Allah ne ya ce mu je, don haka muke zuwa. Kai, shi kansa manzon mu Annabi Muhammad, Allah ne ya ce mashi ya je aikin hajjin, don haka yake zuwa. Da Allah bai ce ya je ba, da bai je ba. Mu kanmu Annabin ya zo wajenmu ne yana gaya mana musulunci domin Allah ne ya ce ya zo ya gaya mana. Da Allah bai aiko shi ba, da bai zo ba. Jama'a, ko ba haka ba ne? Yanzu kaga a nan ai kalimatu haqqin ne muraduha ne batil, batil. Yaushe za a ce in ba dan Annabi ba da ba za a Makka ba, da ba za a Madina ba? A wani addini aka samu wannan? Wa ya faɗa haka? Wani magabaci ya taɓa yin irin wannan kasassaɓa? Ana zuwa hajji ne domin Allah ya farlanta aikin hajji. Wannan shine hajji rukunun min arkanil Islam. Ana zuwa umara ne domin Allah ya shar'anta zuwa umara. Jama'a, muna gane wannan? A tsaya kan abin da Allah ya tsaye da mu. Kuma mu ne masoyan manzan Allah, mu ne Muhammadawa da gaskiya, mu ne Muhammadawa. To kaji masu tsayawa kan koyarwa Annabi. A gurguje, dan na san lokacin ya riga ya ƙure, kuma ni ma nema nake in samu inda zan dan kwanta in tsaya. Daga ciki, ya ku yan uwa, banda koyan at-tafaqquhu fi ahkamil hajji, abu na gaba akwai alhirsu ala rifqati tayyiba. Ka nemi abokan ƙwarai wanda za su wato ƙara maka aikin ibada, su kwaɗaitar da kai: wani, eh, zo mu je harami mu sallah a harami, zo mu je mu karatun Qur'ani a harami, zo mu je mu nafila. Duk wani aikin alheri za ku riƙa yi tare, ba wanda za su riƙa yawo da kai ba shagon Laraba kuna kalle kalle. Na shida, ta amirul amir, sanya amirul hajji. Idan kuna tafiya kuna da yawa, wane ne amirul hajji? Ana sanya amirul hajji ne mai ilimi da shekaru da fahimta. Ba ana saka mutum ba ne kawai dan alhaji, a'a, ana duba wasu qualities kafin a sa mutum. Na bakwai, husnul ishra lil ashab, ka zama mai kyakkyawan zamantakewa da abokan zamanka. Daga ciki, an yakuma al insanu ala khidmatihim, ka riƙa wa mutane hidima, ka ba wannan ruwa, ka ba wannan madara, ka ba wannan abinci, ba tare da kana neman wani abu ba. Idan a musulunci yana cikin abin da yake wajibai yi wa abokan tafiyar ka hidima a aikin hajji, ina kai ina karɓan take away guda bakwai? Kai ɗan Najeriya, take away bakwai, wani ya karɓi 10, sai ya ciccire naman kaza da yake kai, sai ya zo ya shanye naman kazan yana tarawa, zai zo Najeriya. Ko da yake yunwa ce, ya zo daga ƙasar yunwa. Ai babu ja, la yakhtalifu fihi ithnani, cewa Najeriya fama muke da yunwa. Mutum zai na busar da naman kaza, zai taho da shi a jirgi. Subhanallah, Allah ya raba mu da yunwa. To kaji, gaskiya ne, wani in ba can ba dai bai gana cin kaza ba, dole ya guzurinta. Na takwas, luzumus sakina wasu imalun rifki, mutum ya amfani da natsuwa da kuma bi a hankali. Za ka gane wannan in aka zo bayi. Akwai ɗaya daga cikin manyan sarakuna a ƙasar nan, babban sarki ne, mutum ne mai natsuwa. Mun zo wurin bayi, bawan Allah nan ya yi tsaye yana so ya shiga bayi. Su kuma al'umma mu ba kan gado.
Sai shiga ake kawai, aka bar shi tsaye, shi dai yana gefe. Ba a ce ranka shi daɗe zo ka shiga ba, shi kuma bai ce sai ya shiga ba, tunda duk wanda ya saba babba ne, babban sarki ne, ban so in kama sunansa. To ni ina cikin wanda aka sa yin wa'azi, abin masu wa'azin abin da haka na dakatar da kowa, na ce zo shiga. Bawan Allah ne zo ya shiga. Yan gari na ce, yanzu ku ba ku san waye wannan ba? In ba dan aikin hajji ba, bayi zai haɗa ku da shi? In ba dalilin aikin hajji ba, bayi zai haɗa ku? Ya kamata ko ina kuna da babban ku, kuma a ga cewa babban ku babban ku, kuma a lokacin shi ne jagora ma, amma al'ummar mu ba ruwanta. Wannan ya faru, na zo bayi ana turereniya, aka tura wani dattijo gefe, a jikinsa ya ɓata ya bayan gida. Kawai na ƙirƙiri doka kawai, ta ce daga yanzu duk mai furfura in ya zo ba zai shiga layi ba, shi direct entrance. A to wani lokaci ai tuhdathu lin nasi ne ahkamu bi qadari ma ahdathu min al-fujur. Ana kirkiro wa mutane dokoki ne sabbi gwargwadon yadda suka kirkiro fajirci da rashin daidai. Yaushe ina iya riƙe fitsari? Duk ɗan shekara 30, 40 yana ɗan iya riƙe fitsari, amma dattijo zai sake muku shi, bayan gida zai sake muku shi yanzu. Don haka ku ba shi wuri kawai kafin ya yi, ku dawo kuna masa wanka. Ko ba haka ba? Ya kamata ko ina muka je mu yi aiki da natsuwa da kuma a tausasawa. Ka tausasawa wanda ka gani da furfura. In aka je inda ake nuna ƙarfi, mu yi amfani da ƙarfinmu mu buɗa musu dama su yi aikin cikin sauƙi, maimakon mu yi amfani da ƙarfinmu mu tura masu furfuran cikinmu. Ba sai ko kun fahimci wannan gaba ba. Daga ƙarshe akwai hifzul lisan, akwai takhayyurun nafaqati tayyiba. Ka zaɓi abinci mai kyau, kar ka riƙa cin abinci da ba na halal ba, na kowane cafko nan cafko can, ba daidai ba ne. Ko ka ci abin da zai cutar da lafiyarka a lokacin aikin haji. Abu na 10 shine hifzul lisan. In ka je aikin haji, ka kiyaye harshenka, kar ka riƙa zagin mutane, ka ci mutuncinsu. Ana ganewa? A'a, ka yi abin da zai zama ka kiyaye, kar ka riƙa yin kalmar da za a riƙa rubuta ma zunubi gashi kana aikin haji. Abu na 11 shine ghaddul basar, kiyaye idanu, domin a lokacin mata suna cikin yanayin da suke a buɗe. Misali, mace ba a ce ta sa niƙabi ba da sauransu. In kai ne yan kalle-kalle ne, sai kai ta kallon mata, ba haka ya kamata ba. Kuma matan ga sunan kala-kala. To wannan duk mutum zai kiyaye idanunsa. An lura, yana daga cikin wajibai. Na gaba ya zama al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, a samu wa'azi. Wa'azi, duk abin da aka yi ba daidai ba, a yi wa'azi cewa a bari, a daina, a kiyaye. Yan uwa, abubuwan duka na takaita su ne duba da lokaci. Insha Allah kuma a nan za mu tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, abin da muka faɗa daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, wanda muka yi kure muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.